نحمده ونستعينه ونستهديه أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 6 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin wannan Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 56, aya ta 57 a cikin wannan sura, faɗin Allah ta'ala: wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Na'am aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wannan aya ta sauka ne akan Al-Haris ibn Usman ibn Nawfal ibn Abd Manaf. Abin da ya faru shine cewa yawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: inna lana'lamu anna alladhi taqulu haqq. Ya kai Muhammadu, mun san abin da kake faɗa gaskiya ne. Walakinna in ittaba'naka ala dinika, sai dai mu idan muka bi ka akan addininka, khifna, muna jin tsoron an tukhrijana al-arabu min ardina makkata, kada larabawa su fitar da mu daga ƙasar mu Makka. Shi wannan Al-Haris ibn Usman ibn Nawfal kenan ibn Abd Manaf ya ce ba mun san abin da kake faɗa daidai ne, amma ba za mu bi ka ba. Shine Allah ya ce wa qalu inna tabi'il huda ma'aka, suka ce idan muka bi shari'a tare da kai, nutakhattab min ardina, za a yi ta cizge mu. Shine nutakhattab, al-intiza'u bi sur'a, a fisge mutum ko a ɗauke ko a tsitsince mu, za a tsitsince mu da sauri, shine nutakhattaf min ardina, za a cire mu daga garurukan mu ko daga ƙasar mu. Suna nufin za a fidda su daga garin Makka. Allah ya ce awalam numakkin lakum, awalam numakkin lahum haraman amina, yanzu ba mu ainihin wato ba su ba, ba mu makkana musu ba, ba mu tabbatar musu ba harami wanda yake cike da aminci. Su Laraba a jahiliya da a jahiliya sun kasance suna kai wa junansu farmaki ne. Haka kurin kuna zaune a garin ku sai ku ji wallahi an kawo muku farmaki, sai kisa. Irin wannan rayuwa ta jahiliya da ake yi da, yanzu mu aka dawo mana da ita ake yi. Mutane suna zaune ba aune, sai dai kawai su ji an kawo musu farmaki, sashin su da sashi, wa yaqtulu ba'dhum ba'dha, sashin su ya kashe sashi. Amma abun mamaki, Allah ya kaddara garin Makka yana da aminci tun a wancan lokacin, ba a iya kawo farmaki garin Makka saboda hurmatil haram, alfarmar shi wannan harami. Kuma ba ma ɗan adam ba, dabbobi ma da suke cikin harami an haramta a farauce su. Dabbobi an haramta a farauce su, ba su ba, itace, bishiya an haramta a sare ta.
Ciyawa ba a nome ta a cire ta a garin Makka. To ya za a yi a ce dan adam za a kawo mana farmaki? A walam numakkin lahum haraman amina, ba mun makkana musu mun ba su harami mai aminci ba? Ba nan kadai ba, har abinci da ake kawowa, yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in. Yujuba, kalmar yujuba ana importing, ana shigo da ‘ya'yan itatuwa na komai. Wannan yujuba ilaihi kira'ar ahlul Madina kenan da Yaqub, afwan, kira'ar mutanen Madina da Yaqub tujuba, malam kuma ya karanta mana yujuba, saboda ai as-samarat ne, shi yasa aka ce tujuba tunda samarat ne. Wasu kuma sauran al'akharun suka karanta da yujuba kamar yadda Allah rama ya karanta mana. Ilaihi wannan ana nufin ana kawowa garin Makka ɗin duk gabaki ɗaya ɗan itace da ka sani, ba abin da ba a kawowa garin Makka. Imamu Muqatil ya ce yujuba ilaihi ko tujuba ilaihi samaratu kulli shay'in yuhmalu ilaihi, ana ɗaukowa daga duk nisan duniya a kawo ɗan itace, duk wani ɗan itace da ka sani. Su ba noma suke ba mutanen nan, amma babu ɗan itacen da ba za ka nema ka neme shi ka rasa a Makka, komai akwai. Ayan malam muna can mun ci daɗi wallahi, amma tun da muka dawo Najeriya duk mun kokoɗe wallahi, mun ci abubuwan sun canza. Ai da nake karatu a Madina, ka gani yadda ka san ɗan bature haka za ka ɗan bulbul da ni lafiya la, amma yanzu nan malam Allah da ya rufe asiri malam, gwaiba ma da ƙyar muke samun ta wallahi, ballantana sauran kayan marmari. Allah ya mana afuwarsa. Ya Allah ka gyara mana ƙasar mu Najeriya, Allah ka yalwata mana, Allah ka sa mu dace. Yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, Allah ya ce arziki ne daga gare mu, walakinna aksarahum la ya'lamun. Da yawa yawan su mutane ba su san haka ba. Anna ma yaquluhu haqq, abinda annabi yake faɗa gaskiya ne. Da yawan mutane ba san abinda annabi yake faɗa gaskiya ba ne ba. Gaskiya ne. Shiriyar manzon Allah, shiriyar Alqur'ani rabo ne Allah yake ba wanda ya ga dama. Yanzu za ka ga kafiran nan mala abun tausayi, suna ta make-make da buge-buge, ba su yarda da musulunci ba, ba su yarda da annabi ba, bal faɗa suke yi da shi. Da ka san waye manzon Allah, da ka san abin da annabi yake faɗa, to da biya ya kamata kai, ka biya, ka biya a kai ka inda yake, ka samu shari'a, ka samu kuma shari'a. Allah ka shirya da mu. Mu je alarama.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Wa kam ahlakna min qaryatin, nawa nawa ne muka halakar daga mutanen alƙarya, min ƙarya, min ahli ƙarya ake nufi, mutanen da wato suka yi rayuwa ta girman kai, shine batirat ma'ishataha, batirat ashirat, batirat dagat, girman kai da nuna isa. Imamu Ata yake cewa ashu fil batri, suka yi rayuwa cikin nuna girman kai. Fa akalu rizqallah wa abadul asnam, suka ci arzikin Allah amma suka yi taurin kai, suka zo suna bauta wa gumaka. Fatilka masakinuhum, ga can gidajensu mazaunansu, lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a zauna ba bayan su in ba kaɗan ba. Ibnu Abbas yake cewa lam yaskunha illa almusafiruna wa maru tariqi, ba wanda ya zauna a garurukan su bayan Allah ya halakar da su in banda matafiya da waɗanda suke bi ta hanya kawai, 'yan tafarki su ne za su ɗan tsaya su ɗauke kewa a gurin, amma dai mutum ya zauna ya rayu a wurin babu wanda ya zauna. Su ma zaman da suke yi su matafiyan sai dai awa ɗaya, wani ɗan lokaci gajere. Lam tuskan min ba'dihim illa sukunan qalilan, ba a zauna ba a gidajensu bayan Allah ya halakar da su waɗannan masu girman kai a rayuwa, sai dai zama ɗan gajere. Wato ba abin da aka raya Wato in banda wuri kaɗan ko raya wurin da aka yi kaɗan ne ba mai yawa ba. Allah ya ce wa kunna nahnu alwarisin, mu mun kasance mu ne masu gajewa. Idan Allah ya halakar da mutane sai ya ce mu za mu gaje ƙasar. Allahu akbar. Kamar yadda ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu ne za mu gaje ƙasa da abin da ke kan ƙasa ɗin gaba ɗaya, kuma duk mutane gaba ɗaya gare mu za su koma. Sai mai Allah ya ce
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Haka.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai kasance mai halakar da alqura alƙarya kafirai ba, waɗanda suke rayuwa cikin kafirci ba, hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, face sai ya aikowa wato mutanen garin manzo. Ummiha din ana nufin wato fi akbariha wa a'zamiha, manya-manyan garurukan alƙaryun, manya-manyan al'umma, garurukan su manya, sai Allah ya turo musu da manzanni don su faɗakar da su. An ce a wato hatta ya ba'asu fi ummiha rasula, saboda me? A daɗin can duk manya-manyan birane nan Allah ke turo manzanni, ba ƙauye yake tura su ba, kar ma su je su ɓata a can a neme su a rasa. Birni yake kai su su yi ta wa'azi don wa'azin ya ta yaɗuwa, ya ta shiga har ƙauyuka. Allah ya ce ba al'adarsa ba ne, ba kuma ɗabi'arsa ba ne ya halakar da mutane waɗanda suke kafirai, sai ya aiko musu manzo yatlu alaihim ayatina, wanda zai rinka karanta musu ayoyinmu. Shi manzon Allah ko wani annabi duka Allah yana turo shi ne ilal ashrafi, zuwa ga manya-manyan gari waɗanda su ne yaskununal mada'ina, masu zama a manya-manyan birane. Ina fata ana fahimta. Shi kuma aikin annabi ya ta karanta musu littafin Allah. Yukhbiruhumur rasul anna al'azaba nazilun bihim, manzo yana ta ba su labari cewa fa azaba za ta sauka gare su in lam yu'minu, in ba su yi imani ba. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu halakar da alƙarya ba, illa wa ahluha zalimuna, face sai ahalin ko jama'ar wannan alƙarya ɗin mushrikai ne, shine zalimuna. Abinda ake nufi, mun halakar da su ne da zaluncin su, saboda sun yi zalunci, sun yi shirka da Allah, sai ba mu bar su ba. Ba wanda muka taɓa halakarwa ba tare da suna shirka ko suna kafirci ba, kuma ba mu taɓa halakar da alƙarya ba, in ji Allah, sai mun aiko musu da manzo ya zo birnin garinsu ya yi musu wa'azi, ya jajja musu kunne. Alabashi in sun ga dama sun yi imani su samu sauƙi, in suka kafirce masa kuma Allah tabaraka ta'ala ya ɗau mataki a kansu. Wannan yana nuna mana cewa ashe Allah yana yi wa mutane azaba ne da hujja da dalili. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu zamanto masu yin azaba ba har sai in mun aiko da manzo. Hatta nab'atha rasula, sai mun aiko da manzo. Allah baya saukar da azaba haka kawai, sai ya saukar da manzo, ya ja kunne, ya yi gargaɗi. Yanzu duk abubuwan da suke damun mu muke ta fama da su, ba abin da ba a gaya mana ba. Malamai suna ce mana wa'azi kullum, wasu su yi izgilanci da wa'azin, wasu su yi shakiyanci da shi, wasu su ƙi yadda, wasu kuma su karɓa, amma dai haka dai gashi gashi nan dai kaɗan ne suke aiki da abin da Alƙur'ani ya musu magana, da abin da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da su, ya kuma tsoratar da su. Daga ƙarshe kuma za a gamu da ɓacin rai, daga ƙarshe kuma za a gamu da damuwa. Gashi nan dai ka gani malam, muna cikin damuwa wallahi, wallahi muna cikin damuwa a ƙasar nan. Kuma ina so na gaya muku, kowace al'umma da irin azabar da Allah yake mata. Mu kuma masifar da ta same mu shine wannan halin da muke ciki. Talauci, yunwa, abinci yana nema ya gagari ɗan adam, kuma ya gagare shi. Abin da za ka sa a baki ya gagara. Da yawa mutane yanzu sun haƙura, ba sa iya cin abinci sau kaza, in an ci sau ɗaya shikenan. Abubuwa na rayuwa sun gagari mutane, wurin zama babu, abin hawa ya gagara, in ma akwai shi ba zai hau ba.
Da ka buga ka auna cewa motarka in za ka hau ka je ka dawo daga nan zuwa wani guri a garin nan fa, zuwa da dawowa sai ka sha galan ɗaya 6,000, 7,000. To a ce kullum za ka fita, nawa za ka kashe? Ƙasar da kana da fetur ɗin a cikin ƙasa a banza ake tono shi mana, a cikin ruwa a banza ake tono shi. Akwai, muna da shi har yanzu bai ƙare ba, amma abu ya gagara. Azaba ce wannan, yunwa azaba ne. Waye yake cin ya darje ya ci abin da yake so a gidan shi? Lallabawa yake yi, maleji yake yi. Mata sun yi ta faɗa da maza a da, suka yi ta faɗa da su, yanzu sun haƙura ma, sun yi shiru, su ma sun nukurkusa, shiru kake ji ma. Ana cikin masifa da bala'i. Wani wurin ruwan da za su sha sai dai su je kwari su ɗiba. Agwaginsu suna lau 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 a ciki, jakunansu suna zuwa su sha, su ma suna zuwa su ɗiba. Sai dai a je a sa ruwan alimun ya yi ƙasa a tsiyaye shi a sha. Ga rashin zaman lafiya, mutane suna cikin tsoro. Haka kawai ake kashe mutane a Najeriya, haka kawai a kashe, a sace, a biya kuɗi. In an ga dama a kashe, in an ga dama a sako. Tijara da ɗan adam, tijara, kasuwanci da ɗan adam. Mutum ya zama kadara yau, mutum ya zama kuɗi. Akwai azabar da ta wuce wannan? Amma har yanzu ba mu wasu ba. Mun kasa gyara tunaninmu, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji. Kullum malamai suna faɗa, in fa kuka saki Allah, Allah zai sako muku wasu irin ku su yi muku azaba. Mutum ne ɗan uwanka, wataƙila inda za ka sa shi a ɗaki ma kai ta dukansa sai ka kashe shi, amma ya fi ƙarfinka. Haka abin yake. Duka wannan azaba ne. Allah kiyaye. Hanyoyinmu ba aminci. Ba wani wanda zai buga mota ya tafi wani guri hankalinsa a kwance, komai zai iya faruwa. Mutum zai tsaye da kai da rigar ɗan sanda ko rigar soja da bindiga irin ta ɗan sanda ta soja, amma ba soja ba ne, ba kuma ɗan sanda ba ne. Kuma ɗan ta'addan zai zo ya wuce gaban soja, gaban ɗan sanda, bai zai masa magana ba. In an yi magana sai ce ba a bani oda daga sama ba. Har yanzu ba mu wasu wannan bai ishe mu azaba ba. Mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu tuba, mu nemi taimakon Allah da agajinsa. Sai Allah ya ce mai malam.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Kaji.
وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa ma utitum min shay'in wa agawaina rabbana haula alladhina agawaina agawainahum kama gawaina. Ya Ubangiji, ga sunan waɗannan su ne waɗanda muka kira su zuwa ga ɓata, su ne al'atba'u. Malam, ka duba wani abu mamaki. Idan Allah ya kiraye su ya ce ina mushrikai, ina waɗanda kuka haɗa Allah da wani abun bauta, ‘yan wuta ɗin shugabannin ɓatan wanda suka ja mutane akan ɓata a duniya, a gaban Allah a kiyama sai ce ya Ubangiji, ga mutanen da muka ɓatar da su. Sai a ta nunawa, ha'ula alladhina aghawaina, ga waɗannan su muka ɓatar da su. Ashe wannan yana nuna akwai waɗanda idan ka bi su ɓatar da ba sa son Allah, ba sa son Alƙur'ani, ba sa son musulunci, za su ya Ubangiji ga sunan a gawainahum kama gawaina, mu ma mun batar da su ne kamar yadda mu ma muka bata. Ai adlalnahum kama dalalna kenan, mun batar da su ne kamar yadda mu ma batattu ne, Muka ce ba za mu ɓata mu kaɗai ba, sai mun ɗebo wasu mun ɓatar da su. Sai sa duk wanda ya bar Qur'ani, ya bar musulunci, ya bar Islama, ya bar koyarwar shari'ar Allah, ya bi son zuciya, to ya shiga layin a gawaina hum kama gawaina. Sai su ce kuma tabarra'na ilaika, ya Ubangiji mun barranta zuwa gare ka daga waɗannan, ba ruwanmu da su yau, ba ruwanmu da su. Ka bi mutum a duniya ya halakar da kai, ya hana ka tauhidi, ya hana ka bin Allah, ya hana ka imani, kuma ya zo ya nuna ka a gaban Allah ya ce ya Allah mu muka batar da wane. Sannan ya ce mu ma mun batar da su ne saboda mu ma batattu ne, muka batar da su kuma suka bi mu kuma suka bata. Tabarra'ana ilaika, ya Ubangiji mun barranta zuwa gare ka, ba ruwanmu da su, kar su zo su kama mana riga ko su tambaye mu wai mu muka halakar da su. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Kenan ranar da wanda aka bi da wanda suka bi za su barranci juna, za su ga azabar Allah. Duk wani aboki da ya bi dan uwansa wani aboki a kiyama, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. To haka sunnar rayuwar take. Suka ce ma kanu iyana ya'budun, mu ba mu suke bautawa ba, ba mu suke bautawa ba. Ka duba sun halakar da kai, sun tabar da kai. Sai sa aka ce maka kai riko da alqur'ani ka huta, kai riko da sunnar Manzon Allah ka huta, kai riko da qur'ani ka huta, kai riko da sunna ka huta. Kar ka bi ra'ayin wani, kar ka bi son zuciyar wani, wallahi sai ya barranta da kai. Ko shedan fa kaga duk wanda ya bata a duniya, ai shedan ya batar da shi, sai dai almajiransa. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shedan ba zai hau munbari ya huɗu ba ranar kiyama, ya ce ya duniya ku shirya ku sani Allah ya muku alkawari na gaskiya, ya muku alkawarin gaskiya, ni kuma na muku alkawarin ƙarya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku alkawari kuma na saba muku. Shedan zai gaya wa mabiyan shi wallahi, amma ba muku tilas ba, ban ce dole ku bi ni ba, ra'ayi ne na ba ku ka ɗauka. Kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku yau a kiyama, kowa ya zargi kanshi. Kuma ni na kafirce, na butulcewa haɗa ni da Allah da kuke yi, kuke haɗa ni da abokin tarayya, kuka mai da ni abokin tarayyar Ubangiji, kuka yi ku bauta Allah, kuna bauta wa shaitan. Na baranta ba ni ba. Yanzu har yanzu dan adam bai ji wazi ba, har yanzu baka fahimta ba, baka gane ba. Shaitan ya yaudare ka kai sata, ka ɗau kayan wani. Shaitan ya yaudare ka kai ƙarya. Shaitan ya yaudare ka kai caca. Shaitan ya yaudare ka kai zina. Shaitan ya yaudare ka kai zalunci. Kana kan kujerar mulki, kana abin da kaga dama, baka tausayin talaka, baka jin wa'azi, ka yi nisa da ka ji duriyar wa'azi sai kai fassara ka ce ba a son ka ne. Shaitan ya raya maka in dai zaka ji an ce Allah ya ce annabi ya ce an faɗi abin da ake yi ba daɗi, to sai ka ce ai ba a son mu ne. Sai shaitan ya zuga kai ce kai faɗa da wani, ka yaƙi wani, ka yaƙi wani, amma ka manta ita kujerar nan da kake zagayawa kake lilawa da ita, kafin ka hauta wani ya hauta, kuma bata taɓa yi wa wani alƙawari cewa za ta ci gaba da riƙe shi har abada ba. Ko ni da nake kan wannan kujerar ina karanta Qur'ani ina fassarawa, wallahi wannan kujerar bata mun alƙawarin har abada ina kanta ba. Ba ta da alƙawari, ba ta da alƙawari, ba ta da alƙawari. To haka kujerar mulki take, ba ta da alƙawari. Haka jiniyar mulki take, ba ta da alƙawari. Duk inda kake tsammani Ka samu dama, shekaru ne gajeru wallahi. Yanzu ba gashi mun share shekara guda ba kuna, ba gashi ba. To haka kamar gobe ne zaka ji ana cewa za a sake zaɓe. Me kai wa mutanenka? Me kai wa al'ummarka? Ka ji kukan da ake yi? Ka yaye musu hawaye? Ka share musu? Ka tuna kwanciyarka a kabari? Ka tuna mutuwarka? Inna lillahi wa inna ilaihi. Da haka mu shafa wa kanmu ruwa, mu nutsu, mu tuna akwai mutuwa. Kuma wallahi shedan sai ya barranta da mu a kiyama. Duk wanda ya kauce wa Allah bai bi shi ba, to sai sun yi fito na fito da shedan a gaban Allah. Ba ruwan Allah ya yi masa azaba kuma ya maka azaba. Malam, me ya faru kuma?
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Za a ce wa kafirai, wa qila ay qila lil kuffari, za a ce wa kafirai ud'u shuraka'akum, ku kira abokanan tarayyarku al asnamu gumaka don su kuɓutar da ku daga azaba yau. Malakaci, ya ku kafirai da kuka bauta wa Allah da wani Allah, to ku kira waɗanda kuka yi shirka da su ɗin su tseratar da ku daga azabar Allah a yau. Fada'auhum, suka kiraye su, suka yi ta kiransu, falam yastajibu lahum, kuma ba su amsa musu ba. Yau ya zaka kira gunki ya ne ma ya ce gani na yadda ni ka bautawa? Yau ka ba ga su ma cewa suke ma kanu iyana ya abuduna ba. Falam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba. Ay lam yujibuhum, ba su amsa musu ba. Wa ra'aul azaba, ga kuma azaba sun ganta. Ko dai ku kira su su kuɓutar da ku daga azabar Allah yau, ko kuma ga azaba. Kai, ranar tashin kiyama ba daɗi malam. Law annahum kanu yahtadun, ina ma da sun kasance wato masu shiriya ne. Malamai suka ce jawabu law mahdhufun ala taqdir law annahum kanu yahtaduna fi dunya ma ra'awul azab, da sun shiriya a duniya to da ba su ga azaban nan da aka ce ga ta ganta ba. Da sun yi rayuwa akan imani, da sun yi rayuwa akan musulunci, to da bara ma su ga azabar ba. Mumini Allah ya kuɓutar da shi, azabar ma bai zai ganta ba, sai dai ga aljanna. Na'am, arama.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Ku tuna ranar da za a kiraye su, Allah zai kirayi kafirai ya tambaye su, ma za a jabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzannin da aka turo muku? Ba an turo muku annabawa ba? Ina Musa, ina Haruna, ina Dawuda, ina Sulaimana, ina Ayyuba, ina Yusufa, ina Zakariya, ina Yahaya, ina Ilyas, ina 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 ina, duk waɗannan ba Allah ya aiko su ba? Ma za a jabtumul mursalin, kun amsa? Me kuka amsa musu da suka kiraye ku? Ina Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ina waɗanda ya kiraye su zuwa ga hanya ta ƙwarai ta imani? Me kuka amsa? Me za su ce malam?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Fa'amiyat alaihim al'anba'u, ai labarin sai ya ɓuya gare su, shine amiyat, amiyat khafiyat, amiyat khafiyat washtabahat. Amsar da za su bayar, labari, al'amba jam'i ne na naba, labarin da za su bayar na amsar sai ya ɓuya, ƙwaƙwalwar sai ta toshe, basirar sai ta toshe, ba za su iya ba da amsa ba. Al'akhbar wal a'daru, labari da uzuri ma da za su ba wa Allah kiyama a kiyama ba za su iya ba. Imamu Mujahid ya ce fa'amiyat alaihimul anba'u, ai fa'amiyat alaihimul hujjaju, hujjojin sai suka makanta, suka ɓace musu, suka ɓuya, idanuwansu suka makance, ba su iya gani. Yawma idin, a wannan rana, fala yakunu lahum udhrun wala hujja, babu uzuri ba hujja a gaban Allah. Fa hum la yatasaaluna, ba sa iya ba da amsa. Fassara farko kenan.
Fahum la yatasaaluna, fahum la yujibuna kenan, ba za su iya ba da amsa ba. Imam Qatada ya ce fahum la yatasaaluna ai fahum la yahtajjuna, ba su isa su kafa hujja ba. Fahum la yatasaaluna, wasu malaman tafsiri suka ce yaskutuna la yasalu ba'dhum ba'da, za su yi shiru, ba wanda ya isa ya tambayi dan uwansa amsa, bai iya tunawa ba. Amiyat alaihim al-anba'u, kuma fahum la yatasaaluna, amsar tambayoyin ya makance gare su, ya ɓoye gare su, kuma ba za su iya tambaya ba. Sai dai mala a kiyama sai dai kaga an yi shiru, fala tasma'u illa hamsa. Kai magana da wani ma ba zai yi ba, to zai kula ka? Lokacin da ɗa yake gudun ubansa, uba yake gudun ɗansa, mata take gudun mijinta, miji yake gudun matarsa, aboki yake gudun abokinsa, kowa in yaga kowa fa baya tsayawa. Duk yadda muke da kai ɗin nan mu haɗu a kiyama sai dai ka ga na yi haka, kai ma an ka gani sai kai haka, sai dai in ce ma haɗu aljanna in Allah ya kaddara. Insha Allah za mu haɗu. A ƙwarai kuwa, ku ci gaba da zuwa karatu kawai. In Allah ya so yadda, insha Allah Allah zai ba mu aljanna. Allah muna kyautata maka zato, don ku in an roƙe ka kana bayarwa. So muke ya Allah ka bautar da mu a duniyar nan ta hanyar biyayya da da'a gare ka. Allah kakkabar mu mu saba maka. Allah ko mun yi sha'awan sabo ka hana mu, ko mun yi sha'awan son zuciya ka hana mu. In za ka ɗauki ranmu Allah ka ɗauki ranmu muna musulmi cikakku masu imani, kuma ka sa mu tafi a sa'a. Ya Allah ka sa mu bar duniya a sa'a, ka sa mu tafi a sa'a. Aljannan nan da muke ta bayanin ta muke jin ta, ya Ubangiji ka sa gidan mu ce. Mu je yaran ma kai baka cewa amin?
Amin.
Yawwa. Ai na ga ko kana da wani alƙawari ne na sani.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Allah ya ce fa amma man taba wa amana, amma wanda ya tuba, in an ce at-taubatu ar-ruju'u ila Allah, komawa ga Allah, shine dai abin da muke ta faɗa jama'a, koma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa ga Ubangijinku, ku sallama kanku zuwa gare shi. Wanda ya tuba yayi imani wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, fa asa an yakuna min al-muflihina, da sannu zai kasance cikin rabautattu, min as-su'ada'in najina, cikin yan aljanna kubutattu. To sai me?
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Haka dai.
ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wannan aya an bayar da ita ne don mai da martani da amsa dangane da abin da mushrikai suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa wannan qur'anin ba a saukar da shi ga wani babban mutum ba cikin waɗannan alƙaryoyin? Ya za a turo wa Muhammadu? Suna nufin Alwalidu ibn Mughira ko kuma Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi. Me yasa ka ji kafirai malam, ka ji mushrikai? Me yasa wai da Allah ya saukar da Qur'ani laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Me yasa wai Allah da ya zo saukar da Qur'ani wai bai saukar da shi a ɗaya daga kan waɗannan mutane ba, Al-Walid ibn Mughira ko kuma Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi? Allah ce daman ku ne kuke raba annabta, rahamar Ubangiji da arzikin Allah ku ne masu rabawa, har da za ku ce me yasa ba a saukar wa wani ba, naku ne Qur'ani? To shine Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi yake halittan abin da ya ga dama kuma shi yake zaba. Ya halicci me ya ga dama kuma ya zaɓi me ya ga dama. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ya zaɓi abin da ya ga dama. Ma kana lahumul khiyaratu, ba su ne suke da zaɓi ba, Allah ne ke da shi. Wata fassara kuma laisa ilaihimul ikhtiyar, ma'ana zaɓin abu ba a gare su yake ba, ba a hannunsu yake ba. Laisa lahum an yaktaru ala Allah, ba su isa ba su yi wa Allah zaɓi.
Su ne za su zaɓa wa Allah abin da yake so? Ai yaro ne ƙarami da bai san me yake yi ba za ka yi mai zaɓe. Amma Allah, walillahi almasalul a'la. Akwai wani kafiri da zai ba zaɓa wa Allah har ya ce wai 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 me yasa Allah bai saukar da Qur'ani ga wani ba? Ai wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Daka wannan al-khiyara ismun ne min al-ikhtiyar a larabci, yaqumu ko yuqamu maqam al-masdari, yana tsayawa ne a matsayin masdari. Wani ismun ne lil mukhtar aidan, kamar yadda ake cewa Muhammadun khairatullah, khairatullah min khalqihi. Manzan Allah zaɓin Allah ne daga halitta ta sa. Annabi zaɓansa Allah ya yi, sai kuma ya tsarkake shi ya ce subhanallah, ya tsarkake kansa shi Allah ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala ya ɗaukaka amma yushrikun, da barin abin da suke haɗa shi da shi wato wajen bauta shine shirka. Sai ya ce me?
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka ya san ma tukinnu suduruhum, abin da zukatansu suke kirazansu suke ɓoyewa, shine kanna ya kinnu, ɓoyewa. Duk tsiyar mutum, duk abin da mutum yake yi, Allah ya san abin da zuciyarsa take ɓoyewa. Wa ma yu'linuna shine kishiyar takinnu din, da kuma abin da suke bayyana. Ka ɓoye, Allah ya sani, ya sani, ya kowa sani. Yanzu duk kowa yana da zuciya da ƙirji, yana da abin da ya ɓoye. Allah ba sai ka mai bayani ba, yana sane da abin da kake kullawa, ko alheri ko sharri. Mu je malam.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة.
Haka yake.
وله الحكم وإليه ترجعون.
Mun yadda, mun aminta wallahi. Wa huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah, shine Allah, la ilaha illa hu, babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba shi ba. Wa huwa Allah, Allah shine Allah, la ilaha illa hu, babu abun bautawa da dacewa da cancanta duk duniya in ba shi ba. Lahul hamdu, shi cancanta a gode masa a yabe shi, fil ula a farko, wal akhira da ƙarshe. Abinda ake nufi, yahmaduhu awliya'uhu fid dunya, shine Allah, wa huwa Allah, wanda masoyansa suke gode masa a duniya, shine lahul hamdu. Wa yahmadunahu fil akhirati fil jannati, kuma waliyansa suke gode masa a lahira hatta a cikin aljanna. Wa lahul hukmu, Allah shike da hukunci, shine faslul qada'i bainal khalqi, rarrabe ainihin wato yin hukunci tsakanin mutane yawmal qiyamati. Ibn Abbas ya ce hukumun li ahli ta'atihi ko hakama li ahli ta'atihi bil maghfirah. Allah yayi hukunci ga wanda suke masa da'a da gafara, wa li ahli ma'asiyati bil shaqa, waɗanda suka saba masa kuma sun zama ɗan wuta shaqiyai. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma ga baki ɗayan ku. Akwai wani mai shakka akan wannan? Mu je malam.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Qul ara'aytum, ana fassara shi da akhbiruni, ku bani labari ya ku mutanen Makka, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare ya zama sarmadan. Ka san me sarmadan? Da'iman. Ku gaya mini idan ku bani labari idan Allah ya mayar da dare ya zama da'iman, yanzu ba dare ba ne aka iya kawo rana kullum dare, ba sai Allah ya ga dama ya dawo da ranar ba. To idan Allah ya sanya muku dare ya zama sarmadi, taɓi zarce har abada, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alƙiyama, la nahara ma'ahu, daren da babu rana tare da shi, man ilahun ghairullah, wani ubangijin kuke da shi, wani Allah kuke da shi ba Allah ba, ya tikum bi diya, wanda zai zo muku da haske.
Binaharin tatlubuna fihi al-ma'isha, kuna da wani Allah, kuna da wani abun bauta? Idan Allah ya yi zuciya ya mayar da rayuwar ta zama kullun dare, kuna da wani abun bautan da zai kawo muku haske da za ku fita ku nemi abinci a cikinsa? Kuna da wannan? Afala tasma'un, ba kwa ji? Sama'a fahmin wa qabul, ji na fahimta da karɓa. Sai ya ce me?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Haka. Ai irin wacce ce alarama. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara, ku bani labari idan Allah ya sanya muku yini sarmadan har abada, ila yawmil qiyamati, da'iman ya dawwama har abada har zuwa ranar tashin alkiyama, la laila fihi, yinin da babu dare a ciki, kullun rana. Man ilahun ghairullah, wani sarkin kuke da shi, wani abun bautan kuke da shi ba Allah ba? Ya tikum bi lailin taskununa fihi, wanda zai kawo muku dare wanda za ku samu sukuni, za ku samu natsuwa, za ku kwanta a ciki. Afala tubsirun, shin ba ku gani? Ma antum alaihi min al-khata, irin abin da kuke kai na kuskure. Ku duba uslubin Qur'ani can sai ce afala tasma'un, ba kwa jin magana ji na fahimta daga karɓa. Anan kuma sai ce afala tubsirun, ba kwa gani, ba kwa gani. Tunda ai ana magana ne akan wato in Allah ya sanya muku rana, waye zai kawo muku duhu? Akwai wani bature mai kawo rana da duhu? Akwai wata na'ura? Akwai wata ƙasa super power da ta isa ta kawo rana? Ku faɗe ta. To ya kuka riƙe duniyar kamar taku? Ku kashe wanda kuka dama, ku danne wanda kuka dama, ku faɗi abin da kuka dama. Subhanallah. Me Allah ya ce?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Sai Allah ya mana bayani a cikin wannan aya, ashe rahamarsa ce da tausayinsa ya sanya mana dare da rana. Ja'ala lakumul laila wan nahara. Tausayin Ubangiji, rahamar Ubangiji, jin kayin Ubangiji, sai sanya mana dare, tausayi ne. Ya sanya mana rana, tausayi ne. Litaskunu fihi, dan mu samu sukuni a cikinsa, a cikin dare din. Walitabtagu min fadlihi, sannan mu nema daga falalar Ubangiji bin nahari da rana. Wa la'allakum tashkuruna, dan ku gode wa Allah ala ni'amihi, akan ni'imominsa masu tarin yawa. Ashe zuwan rana ni'ima ne, rahama ce, tausayi ne. Haka kuma zuwan dare ma rahama ne, tausayi ne. Sai ya ce
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kiraye su, su kafirai mushrikai ne. Fa yaqulu, Allah zai ce aina shuraka'i alladhina kuntum tazumun. Irin wacce aya ce da ka karanta da su. Ina abokanan tarayya alloli da kuke shirka da su, kuke rayawa cewa su ma alloli ne, ina suke? Wannan ya maimaita wannan kira ne ga su mushrikai saboda ya daɗa kunyata su, ya daɗa tozarta su a kiyama. Sai ya ce
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa naza'na, Allah ya ce muka fitar, min kulli ummatin, daga cikin dukkan wata al'umma, shahidan, wato manzo wanda zai musu shaida, rasuluhum Alladhi ursila ilayhim, manzon da zai masu shaida. Kowace al'umma mun cire mata shaida, shine manzon su. Kamar yadda Allah ya ce a wata aya: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowace al'umma sai Allah ya zo mata shahid. Waye shahid? Rasul. Waye rasul? Shi zai shaida cewa ya Allah ka turo ni su wazi. Mu dai mu shahidin manzo Allah ne zai tashi ce ya Allah, ya Allah, ka turo ni zuwa ga waɗannan al'umma kuma na yi. Don sai da ya faɗa ce hal ballagtu, na isar da manzanci, na isar da sako. Suka ce na'am. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Annabi ya isar mana da komai. Wa yawma yunadihim wa naza'na min kulli ummatin bi shahidin. Ko wa naza'na min kulli ummatin shahidan min anfusihim kenan ko. Fa qulna hatu burhanakum, za mu fitar muku da shaida, mai shaida a kanku. Allah ya ce za mu ce ku zo da hujjojinku, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Hujjoji akan me? Ku zo da hujjojinku akan cewa ni ina da wani abokin tarayya, anna ma'i sharik. Allah ya yi fushi ne, zai tada manzon ya ce tashi ka tsaya ka ba da shaida, ka gaya wa mutanenka ku kawo hujja cewa ina da abokin tarayya. Ai malam, shirka ba ta yi ba, shirka ba. Duk wanda ya shirka sai ya kunyata a gaban Allah ya mai kiyama. Fa'alimu anna al-haqqa lillah, daga nan za su sani cewa lalle gaskiya tauhidi shine al-haqqa, anna at-tauhid lillah. Fa'alimu anna al-haqqa lillah, ay fa'alimu anna at-tauhid lillah. Daga nan suka san cewa tauhidi na Allah ne kaɗai, ta Allah shi ɗaya ne. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira a duniya ya ɓata gare su, ba hujjoji, babu dalili. Mu je, mu je, mu je arama.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Ka ji wani labarin.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Mu je. Me ya ce masa?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Ka kyautata.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
Kar ka yi barna.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Haka.
إن الله لا يحب المفسدين.
Bari ka ji girman kai. Mu je.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Sai yaya?
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Ɗan duniya kenan.
يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Masu ilimin fa.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Me ya sakamakon?
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
To ya labarin waɗancan na jiya?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Laula. Sai lahira.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Mu je, mu je, mu je.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Wa ma kunta.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wala.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Haka.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Tauhidi, tauhidi.
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya saka da alheri. Allah ba da lada.